Yawanci rayuwar Nijar ne. In kana so ka ji an faɗo ta kai tsaye, to ka samu ɗan Nijar. To na yi rayuwar Nijar, na sani kawai ba wani wane yana gun ko wane yana yi ko wane baya yi, da ta zo faɗo ta ake.
Ni na bi Rarara, Rarara ya yi amfani da ni, ya yi kuma dumping ɗina. Soyayya da ƙauna da biyayya da so, na rantsi da Allah da na yi wa Rarara. In Rarara ya yi min kwatankwacin shi rabi, Allah ya tsine min albarka. Na bi Rarara kamfen sama da garuruwa bakwai a Najeriya. Har Nijar na bi Rarara kamfen. Ni ma abinci na ne. Ba ina bin shi bane kawai dan kamar yaron shi, ba zai bani komai ba, sai ya yi ra'ayi maybe ya bani kyautar mota ko a'a. Ciniki ne kawai bana yi da shi, kuma ya yi using ɗina, ya wulaƙanta ni, ya jefar da ni a gefe. Saboda a lokacin da ne mu'amala da Rarara har na gama, ban sami naira miliyan 3 ba a cikin shekara 7 da ne mu'amala da shi. Ku tambayi baban, ku tambayi duk wanda yake tare da Rarara ma na kusa da shi, abokansa ba yaransa ba. Baban Cire za ku tambaya, za ku iya samun wannan labarin da nake gaya muku. Duk wannan abin da mutane suke kallon kamar Rarara ya yi min hidiman wajen miliyan 100 ko 50, billahi lazi la ilaha illa huwa, ban samu naira miliyan 3 a hannun Rarara ba. Za mu yi tafiya da Rarara, zai je a yi abu, a je ya samo miliyan 100. Na rantse da darajar ma'aiki, naira 200,000 zai nuna, zai tura min ya ce ga dan wannan, a dan wannan, a dan yi abu kaza, zan neme ka. Ba shi zai hana goben ya kira ni in fita ba. Amma kaga kana tare da shi yanzu sai ka daga ka nuna kamar ni irin babu wani abu da nayi. Shine kawai burinka, ka nuna ban yi komai ba. To Allah ya fi ku, na bi ku sau da kafa. Har yanzu ma bin ku nake sau da kafa don in zauna lafiya, ba komai ba. Ka fito duk abin da ka faɗa, burinka dai a ce ni ne mai laifi. To na
In ba rashin hankali ba, in ba jahilci ba, Alaramma ko kansilan anguwarku ka iya bashi awa kwana 20 ka ce ya sauka.
kaina.
Kansilan anguwarku,
suke min kallon cewa an yi
ballantana shugaban wata ƙasa ka ce ka bashi kwana 20. To shi ma mun bashi minti 20 ya gaggauta janye wannan maganar. Mun bashi minti 20 kacal. Ba ya ce zai waƙoƙi guda tara ba, mu kuma za mu bashi ayoyi tara so tara kuma so 99. Mu idan jahili ya buga jahilci, mu kuma sai mu zo mu buga almajirci. Mu ba malamai ba ne. Saboda haka mu fatanmu mu zauna lafiya tsakanin 'yan Najeriya da 'yan Nijar. Fatanmu haɗin kanmu ya ɗore. Allah kaɗai ya san 'yan Nijar da suke Najeriya. Allah kaɗai ya san 'yan Najeriya da suke zaune a Nijar. Saboda haka ni kiran da nake ga 'yan Nijar, da Allah idan wawaye sun yi magana daga Najeriya ku daina sauraron su. Kuma kiran da nake da 'yan Najeriya, in wawayen cikin Nijar suka yi magana ku daina sauraron su. Musulunci ya haɗa mu, sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta haɗa mu, auratayya ya haɗa mu, kasuwanci ya haɗa mu, makwabtaka ya shiga tsakaninmu. Wallahi ba Nijar ba, a Amerika idan musiba ta samu musulmi mu ta shafa. A India in musiba ta samu musulmi mu ta shafa. A Kamaru, a Chadi, a Ghana, a Togo, Mali, Arli, Burkina Faso, Senegal, kai har hanyar lahira inda musulmi idan matsala ta same shi ta same mu. Wannan shine yan uwantaka.